Asibiti uku, wagga ita ta uku, amma saboda ba mu da kuɗi da an zo sai a koro mu. A koma gida ƙafa ta ƙara tsirarewa. Wagga baiwar Allah da ta ɗau nauyin abun ga, Allah saka mata da alkhairi.
Na shiga asibitin Farida, na shiga asibitin Jambulo, na yi kuka da hawayena saboda na buga, na buga, to dai na rasa yadda zan yi. Kai asibitin ma Jambulo kusan ka koro ni ma an kai. Ni dawo na aje shi sai da ya wata 3 gida. Bayi wannan baiwar Allah da ta sanyo abin, Ubangiji Allah kai mata albarka, kuma Allah ka saka mata da alkhairi. Don ni ga Zamfara ma sai an ce akwai ire-iren waɗannan mutane masu taimako, ina cewa ƙarya ce. Wallahi in don kuka, na yi kuka baya da bayan haka kai har gona ta ma wadda ya ka noma na sayar. Ni kawo nan Jambulo sai da sun ka canye kuɗin sun kai man transfer in koma asibitin Yariman Bakura. To da kuma da mata ta tana nan. Ko nan mata zo nan ne da ɗiya biyu yake. Wallahi mun sai mun aka tura ni Jambulo ce ban da hali, ban da hali, don Allah a taimaka man. Kai ban dai samu taimakon nan ba sai yanzu Allah ya kawo shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, barkan mu da haka. Na san duk mai bibiya wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV ba zai manta da labarin wannan bawan Allah ba, wanda ibtila'in 'yan bindiga ya faɗa a ƙauyen su da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, wanda sanadiyar haka ƙafa ta samu matsala. Sannu sannu saboda rashin hali ƙafa ta ci gaba da ci har ta kai ga cewa yanzu haka da muke zaune a wannan wuri ba ya tafiya. Bayan mun ɗauki bidiyon sa mun ɗora a kan kafar mu ta Mai Biredi TV, alhamdulillah mutane da dama sun shigo sun taimaka daga mai naira 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Mutum guda ya ba da kuɗi naira 20,000, wanda alhamdulillah mun ka haɗa kuɗi naira 80,000 mun ka kawo shi a wannan asibiti. Sai dai bayan kawo shi wannan asibiti an tabbatar mana cewa wannan ƙafa kayan ta warke akalla za ta iya cin kuɗin da za su kai 600,000. Kuma abun da mun ka tara bai taka kara ya karya ba, wanda haka ne yasa yanzu haka ya kwashe kusan wata ɗaya a wannan asibiti. Ɗaya daga cikin bayin Allah masu aikin tawali'u a jihar Zamfara, wato Hajiya Lubuna Baba Gusau, ta ga labarin wannan bawan Allah wanda ta turo tawagarta domin diba halin da yake ciki. Bayan ta diba kuma an ka tabbatar da cewa za ta ɗauki nauyin jinyar wannan bawan Allah. A halin yanzu ina tare da ɗaya daga cikin abokin aiki na, tare mun ka je mun ka ɗauko bidiyon wannan bawan Allah a gidansu. Kuma shine shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Mai girma chairman, ga wannan baiwar Allah da ta shigo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai suna na Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau. Kuma ni ne State Coordinator, Human Rights Defenders and Advocate Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Da farko muna gode ma Allah da ya sa cikin jihar Zamfara mun samu jigajigan mutane masu yi don Allah, masu yi ba don a ji ba ko don a gani, kamar irin Hajiya Lubuna Baba Gusau, sarauniyar Zamfara kuma sarauniyar ƙasar Hausa, tana ba da gudunmuwa kala-kala a jihar Zamfara, wanda ƙarƙashin jagorancin kwamitinta da ke zaune a jihar Zamfara suna taimakon bayin Allah marasa lahiya da gajiyayyu cikin jihar Zamfara kala-kala kamar ɓanna iska. Muna godiya, Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah ya ƙara muna ire-irenta a jihar Zamfara. Muna ji, muna gani, muna kallo, can da duk gudunmuwar da muke nema suna shigowa ne daga jihohi daban-daban, ƙasashe daban-daban. Yau Subhanahu wata'ala ya gwada mana cikin garin Gusau tsundum ga irin su Hajiya Lubuna Baba Gusau da ɗaiɗaikun mutane sun shigo gadan-gadan suna ba mutanen jihar Zamfara gudunmuwa. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah shi ƙara muna ire-irensu, kuma Allah ya saka musu da aljannar Firdausi, kuma dukkan abin da suke nema na alheri duniya da lahira Allah ya ba su. Kuma Allah shi ƙara muna mace irin ta a jihar Zamfara mai kaman maza, wanda yake ganau nike ba jiyau ba, Kusan sadda mun ka fara aiki a jihar Zamfara, mun gina wasu gidaje kala-kala, mun ɗauki wasu mun kai asibitota daban-daban, mun ba wasu abinci, mun samu wasu katifu da wurin kwana. Ban taɓa ganin mutum ko in ce mace ba cikin garin Gusau wadda gadan-gadan ashe aikin shi kawai take ita mu sani ba. Duk inda marasa lafiya take, kwamitin tana biye, suna ba da gudunmuwa a ƙarƙashin jagorancinta. Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah shi mata mafita. Kamar yau ɗin nan, wannan bawan Allah da ke zaune a asibitin Sarba ta turo kwamitin ta yanzu, ta ɗauki nauyin magani ne gaba ɗaya har ya warke, kuma ta ɗauke shi daga wannan asibiti zuwa FMC a yau ɗin nan insha Allahu. Ubangiji Allah ya saka mata da alheri, Allah ya saka mata da aljanna Firdausi. Kuma muna godiya, dukkan matsayi da abun da take nema duniya da lahira, Ubangiji Allah shi bata, kuma Allah ya ƙara mata ƙwarin gwiwa, kuma Allah shi ƙara ma kwamitin ta ƙwarin gwiwa da yi don Allah da bari don Allah, da kuma yin abun kamar yadda sun ka faro da gaskiya kuma da gaske. Don muna gani suna shiga lungu da saƙo a jihar Zamfara suna yi. Kana dukkan mai neman wannan organization, ofishinmu na Kambar Plaza a gefen Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba waya 08132494755. Muna godiya ga dukkan wani da ke ba da gudunmawa a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Muna godiya.
Ji ga yau wagga baiwar Allah ta ɗauki nauyin aikinka.
To, na gode, Allah saka da alheri. Allah shi biya ta. Mun daɗe gida muna zaune, asibiti uku, wagga ita ta uku. Amma saboda ba mu da kuɗi, da an zo sai a koro mu. A koma gida ƙafa ta ƙara tsirarewa. Wagga baiwar Allah da ta ɗau nauyin abun ga, Allah saka mata da alkhairi.
Ya kuke da wannan bawan Allah?
Wanga ɗan ɗana ne.
To, wace irin wahala kun kai da shi kafin Allah kawo ku wannan rana?
To gaskiya mun yi wahala kashi-kashi sabbe ne. Na shiga asibitin Farida, na shiga asibitin Sayan Bulo, na yi kuka da hawaye na. Saboda na buga, na buga, to dai na rasa yadda zan yi. Kai asibitin ma Jan Bulo kusan ka koro ni ma an kai. Ni dawo na aje shi sai da ya wata 3 gida. Da can kuma sai ga ku Allah ya jeho man. Na ce Ubangiji Allah, Allah, Allah kai ka karɓa roƙo ga bawanka. Ubangiji Allah na gode. Kuma Ubangiji Allah kai maku albarka. Wayannan bayi, wannan baiwar Allah da ta sanyo, Ubangiji Allah kai mata albarka. Kuma Allah ka saka mata da alkhairi.
Amin.
Don ni ga Zamfara ma sai an ce akwai ire-iren waɗannan mutane masu taimako, ina cewa ƙarya ce. To sai ga Allah ya kawo ni, Allah ya jeho ni ga wannan baiwar Allah, in dai har ita ce, to Ubangiji Allah ka ba ta iko ɗayewa ga ko da wani lokaci ire-iren wanga abubuwa, Allah ka sa wannan abu ya zama sanadiyar shiga aljanna gare ta har mu.
Amin.
Har da ku. Allah ya maku albarka. Mun gode, mun gode, kuma Ubangiji Allah ka ƙara buɗe alkhairi darajar Qur'ani. Wallahi in dan kuka, na yi kuka baya da bayan haka kai har gona ta ma wadda ya ka noma na sayar. Ni kawo nan Jan Bulo sai da sun ka canye kuɗin sun kai man transfer in koma asibitin Yariman Bakura. To da kuma da mata ta tana nan. Ko nan mata zo nan ne da ɗiya biyu yake. Wallahi mun sai mun aka tura ni Jan Bulo ce ban da hali, ban da hali, don Allah a taimaka man. Kai ban dai samu taimakon nan ba sai yanzu Allah ya kawo shi. Kuma Allah kai maku albarka darajar Qur'ani. Na gode, na gode, kuma Ubangiji Allah ka taimaka maku darajar Qur'ani.
Amin summa amin.